Ba na son bidiyon ne ya tsayi, amma na yanke shi. Wannan shine wajen backup. Sannan nan kuma gurin kuma shine sign and export. Shi kuma nan amfanin shi, za ka yi signing ɗin app ɗinka. Misali, in za ka yi publish ɗin app a Play Store, dole suna buƙatar sai ka ba su signing, sai ka yi signing ɗin app ɗinka. Misali, na zaɓi wajen signing, za na sa key store listing ɗin nan, sai na sa gashi nan password ɗina, sannan sai na sa signature da sauransu. Dole sai ka yi wannan signing ɗin sannan za ka je ka sa app ɗinka a Play Store, saboda in ka tashi update ɗin shi sai da wannan keys ɗin. In kai lost ɗinsu, ba za ka iya update ɗin app ɗinka a Play Store ba. To sannan sai shi kuma wannan export Android app bundle, ABB kenan. Misali, Play Store ba sa karɓar normal application da ka sani. Misali, yanzu wannan app ɗin da ka sani kamar normal, kamar misali wannan application, ita ma wannan kamar application ne. In ka tura Play Store ba su karɓe ta ba. Dole sai ka yi converting ɗinta ta koma ABB file. To akwai app da ake aiki da su ana converting ABB. Za ka yi aiki da su, sai ka je ka yi aiki da su, sai ka ɗora. Kuma ko kai converting ɗin, sai ka yi signing, sannan sai ka je ka yi publish ɗin app ɗinka a Play Store. Sannan akwai wannan, shine za ka sa source code ɗin, za ka je ka yi aiki da shi a cikin Android Studio. Ok, za ka yi signing ɗin shi to ABB, sannan sai ka danna don signing, sai ka je ka yi signing ka same. Za mu zo nan daga baya, kun gane? Yanzu dai mu je mu fara abin da ya kamata. Ok, na nuna muku nan kuma za ka iya deleting ɗin project. Kun gani? Sannan kuma nan plus icon ɗin za ka iya creating ɗin new project. Ok, to yanzu za mu tunanin wane project za mu fara creating wanda za mu yi aiki da shi. Ok, bari mu gwada alamar sa kamar test project haka. Yanzu nan icon za ka iya zuwa ka ɗauko icon ɗin wannan ɗinka, hoton app ɗinka. To ni tuni ne saboda wasting time ne, amma za ka iya taɓa sai ka je ka yi choosing anything da kake so kawai, sai ka yi aiki da shi. Ok, yanzu za ka iya taɓa alamar create app. Kana creating automatic, simple haka haɗa. Ko da shi ne running ɗin app ɗin nan zai working. Kun ga simple haka. To yanzu kuma bacin ka haɗa app ɗin, akwai abubuwan da important wanda ya kamata ka sani a nan wajen. Wannan su ne gaba ɗaya abubuwan nan gashi nan a cikin wannan ɗan abun. Sannan kuma akwai component su ma, ko kuma bara ma mu zo ta nan ba, bari mu kuma mu fara aiki da nan wajen. Ita abin da kuke gani gashi nan, wannan linear H ɗin nan za ku ɗauko ta. Ita linear H za ta baka dama ka jera rubutunka a gefe da gefe. Misali, yanzu linear, bari na buɗe ta kamar, ok, bari ba ma mu zo nan wajen ba saboda nan duka abubuwan daban ne. Za ta baka dama ka yi, ko kuma ba ku gane aikinta ba ma, dole sai na yi abun nan ne za ku gane. Ok, kun ga linear H ta buɗe. Sannan za ku iya ɗauko hoto kusa, za ku ga ya fito a gefe ɗaya. Kun gani a gefe, a gefe, a gefe hoto na ya fito kenan ko? Misali, bari to na rage ta. Kamar misali na ce mata 100. Kun ga linear H ta sa hotuna na a gefe. Ok, to sannan kuma akwai linear V. Ita kuma linear V za ta baka damar ka sa hotunanka a tsaye kenan. Kun gane? Bari na wani a bayan wani kenan. Bari na kai ta 100, sai na ɗauko image biyu misali, sai na sai ta shiga ciki. A'a, ok, sai na ɗan saita faɗi. Ban sa faɗi ba, shi ma faɗin ya kasance kamar 100. Sakamakon shi ne zai bamu damar mu sa abubuwan mu a ciki. Ok, kun gani? Kun gani? Ok, tsayin ma ya kamata mu ƙara shi. Ita a tsaye take ba a kwance ba. Ita a tsaye take ba a kwance ba, don haka dole za mu kai faɗin ta ya je 100. Ya danganta da yanayin yadda kake so ka haɗa app ɗinka. Sai ka yi dragging, sai ka ɗora, sai ka ɗora. Ok, kun ga wannan ita ce linear V. Sai kuma scroll H nan da scroll V. Su kuma scroll H su ma kamar wa'yannan ne. Akwai na kwance, akwai na tsaye. Simple. Wannan ita ce scroll V, ita ce ta kwance kamar wannan. Ok, kamar yadda kuke gani, ita kuma za ka dinga scroll ɗin abu nan kamar haka ne. Kun gane? To shi ita ma dai kamar haka ne. To bari ku ga na gwada sa muku image biyu. Gashi nan misali, kun gani? To in zan ƙara sawa haka zai fito a cikin can ɗin dai. Wannan dai ita ta haka ne, kun gane? To ita ne. Sannan kuma akwai wannan linear ɗin, ita kuma wannan ita ce scroll V. Ita kuma ita ne ta tsaye kamar yadda na gaya muku, kamar yadda na gaya muku kamar wannan. To dama duka za ku ga siffar su kamar iri ɗaya ne da sauransu. Za na sa faɗi haka. To ita kuma ka dinga scrolling ne, scrolling. Za ka dinga scrolling ɗin abu kamar yadda kuka sani. Bari na gwada ɗauko waƴannan ma na sa su a ciki. Na sa waƴannan duka koma menene, bari na sa shi, za ku ga alamar scrolling. In kana aiki da app kana ganin an baka dama ka yi scrolling, to an yi aiki da linear Wannan scroll V ne. To shine. To kun ga kamar yanzu za ku ga haka dai app ɗin yake ta scrolling ce. Za mu yi aiki da ita wani lokacin, za ku ga aikinta. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan shine a taƙaice game da wannan linear ɗin. To yanzu za mu tsaida bidiyon haka. In ya so sai mu muku bayani game da sauran. Yau insha Allah abin da za mu yi magana kenan kan linear V, linear layout kenan. Gashi nan.